Illa wa antum muslimun. Kada ku yadda ku mutu face kuna musulmi. Kada ɗan adam ya yadda ya mutu face yana musulmi. Bid'o'i waɗanda an ka taho tare da su ana ta yi ana ganin addini ne, suna iya kai mutum shi hita ba musulmi ba. Allah ka tsare mu. Kuma dalilin wannan ne muke kira zuwa ga dukkan 'yan uwanmu waɗanda suke irin waɗannan bid'o'in don a bari ga baki ɗaya, mu tsira, mu tuba zuwa ga Allah, mu samu mu shiga aljanna firdausi ga baki ɗaya da sauran al'umma. Wannan shine. Ya ayyuhal ladzina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda ne imani da Allah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida. Idan za ku faɗi magana, ku faɗi magana sadidan, magana wadda shari'a ta yadda da ita, ita ake ce ma sadidan. Duk maganar da shari'a ba ta yadda da ita ba, in ka to ba a kiranta sadidan. Wannan magana ce ta ɓanna, magana ce ta tashin hankali. Kar ka yadda kai maganar da Allah bai yadda da ita ba. To shine ake kiran wannan magana sadid. Yuslih lakum a'malakum. Kuma wannan magana da aka ce, da Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana sadidan, yuslih lakum a'malakum. Kuma wannan magana Allah zai kyautata ainihin ayyukanku, wa yaghfir lakum zunubakum, kuma Allah shi gafarta muku zunubanku. Wa man yuti illaha, duk wanda yawa Allah da'a, wa rasulahu, yawa manzon Allah da'a, wa qad faza fawzan azima, shi kan ya rabauta, ya samu babban rabo. To wannan shine fatan mu, yin magana da wa Allah da'a, da wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a bisa ga abin da Annabi ya taho da shi. Wannan shine zama lafiya. Fa inna asdaqal hadis, haƙiƙa mahi kyawun gaskiya duka magana, hadis, kitabullah, littafin Allah. Duk wata magana da kuka gani bisa gaban ƙasa, ko wace iri ce, to littafin Allah yana gaba gare ta. Kuma littafin Allah shine asdaqal hadis, shine mahi gaskiyan magana. Wa khairul hadayi hadayi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma hiyayyen sunna, hiyayyen hanya, hiyayyen alkhairi wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya taho da shi, ya taho da shi. Wa sharrul umur, mahi sharrin al'amurra baki ɗaya, muhdisatuha, abinda an ka haddasa an ka taho da shi ba Annabi ya taho da shi ba. Wannan shine babban haɗari. Kuma ko da muka taho mun iske malami yana wa'azi, ya yi magana akan ainihin abinda mutane sun ka haddasa sun ka taho da shi, irin dukkan irin raye-rayen ga da kuka ga ana yi, da gudane-gudane da abubuwa waɗanda ake faɗi, duk musulunci bai san da su ba, kuma bai yi magana a kansu ba, kuma bai yadda da su ba. Abinda duk Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taho da shi ba a kira ne addini. Na ga mutane mu kiyaye da waɗannan abubuwa. A matasa masu tasowa ana amfani da su saboda akwai kiɗe-kiɗe cikin wannan tahiyya ɗin, da taɓi duk akwai shi ciki, da abubuwa na cuɗanyan maza da mata duk akwai cikin irin waɗannan abubuwa. To wasu matasan yau haka suke son su haɗu da maza da mata a cuɗanya. Wannan ba addini ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnen mu ga ainihin haɗuwar maza da mata a kowane lokaci, kuma ya yi bayani, ya kawo hadisai daban-daban waɗanda suke nisantar da mu daga ainihin irin waɗannan cuɗanya. Allah bai yarda da ita ba. Allah ka tsare mu. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kullu muhdathatin, dukkan abin da an ka haddasa, bid'atun bid'ata, wa kullu bid'atin, dukkan kuma bid'a, dalalatan, bata ce, wa kullu dalalatin, kuma duk bata gabaki ɗaya, finnari, cikin wutar jahannama take. Allah ka tsare mu. A'azana Allah minan nar, Allah ka tsare mu daga wuta. To duk waɗanga abubuwa hu kalla hu gani, muhdisatan, abinda an ka haddasa an ka taho da shi, shi ake kira abinda ba addini ba. Ɗariƙoƙi suna da yawa waɗanda an ka taho da su ba addini ba ne. An gane ko? Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bida'a ba ta da littafin kanta wanda ta ce ga abin da za a yi. Babu, babu wannan littafi. Ƙungiyar Izala ba ta da wani littafi wanda ta haddasa. Abin da ta ce abin nan da shari'a ta yi magana a kai ne, yana nan cikin risalatu da shina nan a cikin risala ta Abi Zaid al-Qairawani. Sannan waɗanga abubuwa duka suna nan cikin littattafan da mun gabata, sun gabace mu.
Babu wani abu. Kai, hatta ma Izziya da kuke kallonta, mai Izziyan nan wanda ya yi ta shina da wata ɗariƙa wadda yake bi, amma wallahi babu ɗariƙa cikin ainihin abin da ya taho da shi. Waɗanga abubuwa duk da mutane suke yi wallahi na raye-raye da zakai, wai har rali a akwai. Musulunci adda wani rali? Musulunci aka wa rali? A rali a tahi ina? Idan za ka yi rali ka bauta ma Allah, in rali za ka yi, Allah ya baka kuɗi ka je ɗakin Allah, ka je kai ziyara. Ka je ɗakin Allah, ka je Madina ka ziyarci Manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma ka kalli masallaci mai alhorma. Akwai masallatai uku a duniya sun yi kowane masallaci daraja. Akwai Baitul Maqdis, akwai ainihin masallacin Arfa, akwai masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan har da falalar da akwai, in mutum ya tafi sallah, ya yi sallah masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da lada 100,000, yana da lada 1000. Amma in ka yi sallah masallacin Makka, kana da lada 100,000. Masallacin Annabi kana da lada 1000. Masallacin Annabi, masallacin Makka kana da lada 100,000. Hadisai ingantattu sun yi magana a kai, kowa ya duba zai ga waɗannan abubuwa. Akwai hadisai da yawa waɗanda suka to da wannan. Masallacin Baitul Maqdis in ka yi sallah can kana da lada 50. Saboda haka waɗanda abubuwa duka an faɗe su. In mutum ya yi rantsuwa ya ce zan tafi masallacin Shehu Usman Ɗan Fodiyo, wato masallacin Bello kenan ko masallacin Shehu wanda annan kan hanya. In ka yi rantsuwa za ka tafi can, to sai ka tsaya masallacin Rahin Atiku kai sallah. Duk ɗaya ne, ba bambanci. Da masallacin Shehu Usman Ɗan Fodiyo, da masallacin Muhammadu Bello, da masallacin Atiku can Kware, da masallacin Muhammadu Bello wanda a ainihin wato Wurno, da dukkan masallatan da ka sani Najeriya, in ka ce za ka je can kai sallah, ka tsaya masallacin shiya ku kai sallah, duk ɗaya na in ji Allah. Akwai waɗanda sun ka hihita su ko ba a hihita su ba? Akwai waɗanda suka ce ainihin abin duk daraja guda ne, amma banda masallacin Manzon Allah. Shi in ka yi rantsuwa, in dai masallacin Makka na ka yi rantsuwa, in ka ce ƙasa za ka tai, to ta san mata ya ƙasa. Ƙasa dole sai ka tayi. To saboda haka waɗanga abubuwa ana gwada mana fifikun addinin Musulunci bisa ga kowanne iri. In mutum ya yi sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, lada nawa aka bashi? In ka yi sallah a masallacinku, a ruwaya an ce kana samun lada 25 ko 27 na gaya. Amma masallacin Annabi ha, kalli irin ladar da za ka samu. Wanda duk ya yi sallah masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama zai samu lada 1000, 1000 in ka je ka yi sallah. Shi yasa ake son ka je da kyakkyawan niyya, ka je da ɗabi'a mai kyawu. Shi yasa koyo shi ita ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna abin da take karantarwa yin aiki wanda shari'a ta taho da shi. Duk aikin da ka sani kai wanda ba shari'a ta taho da shi ba, aikin banza ne. Kuma mu da hake gani ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa, wallahi idan muka tsaya a wajen babin karantarwa ko wa'azi ko ainihin watan huɗuba, ba ma zagin kowa, ba ma cin mutuncin wani mai ake kallo. Kuma duk ainihin ƙungiyoyi gaba ɗaya majority haka wasu suke, wasu kuma dole sai sun ci illan wani mai illi sannan darajar su za ta ɗaukaka, banda ƙungiyar Izala, banda wannan ƙungiya ta Izala. Ƙungiyar Izala tana nan yadda kun kasanta. Addinin nan dai da ake yi wanda shari'a ta taho da shi a tsaya a kai ne, wannan shine zama lafiya gare mu. Amma duk wani abu wanda an ka taho da shi wanda ba shari'a ta yi magana ne ba, ka taho da shi, ka wahala, ka wahalar, in dai wannan duniyar da muke ciki ne. Allah ka taimake mu. Kuma lokaci ya yi ana gaya mana hudubobin, Allah ka taimake mu. Wai kun san Larabci kalima guda faɗi gare ta, amma saboda haka lokaci ya yi za mu takaita a nan. Muna roƙon Allah ya karɓi ayyukanmu, kuma muna roƙon Allah ya gafarta mana zunubanmu. Muna roƙon Allah ‘yan uwanmu da ba su da lahiya, Allah ka ba su lahiya. Waɗanda adda lahiya, Allah ka ƙare su da lahiya, Allah ka taimake mu. Cikin ‘yan uwanmu duk kowace sallah na nan ga tare da samu Ciroman Gulumbe da shi muke yi, ya ɗan samu tasgaɗe banda wancan rashin lahiya. A'a, kwanan gani ya samu sai ya darje, takalmi ya darzar da shi, ya faɗi ya ji ciwo ga kutolo, amma abin da sauƙi har an gyara. Muna fata Allah ya ba su lahiya iri-irin su duka. Allah ka karɓi ayyukan mu, ka gafarta mana zunubanmu da dukkan wanda ba shi da lahiya. Allah ka taimake mu baki ɗaya. Walillahi alhamdu.
حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
السلام عليكم يا جماعة المسلمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. عباد الله، من أسماء ربنا جل جلاله وتباركت أسماؤه وتعالى جده اسمه الحكيم سبحانه، ولله الحكم ولا حكم لغيره، وهو خير الحاكمين، وله الحكمة البالغة في قضائه وحكمه القدري، كما أن له الحكمة البالغة في أمره وحكمه الشرعي. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ عباد الله، أليس الله بأحكم الحاكمين؟ ومن أمر الله سبحانه وحكمه الشرعي أنه جل جلاله شرع الفرائل الإسلام وعبادته العملية العظام، الصلاة والزكاة والصيام والحج، لتكون أركانا للدين، لا يقوم الإسلام العبد إلا بها، ولن يجعلها الحكيم سبحانه طقوسا جوفا ولا روحا ولا معنى لها. عباد الله، صدق الله العظيم.